Amma a wannan daren akwai wani abu daban. Labarin Aisha. Daren ya yi sanyi, iska na kaɗawa a hankali, wata yana haskaka ƙauyen da farin haskensa. Yara da matasa sun saba taruwa a ƙarƙashin wata tsohuwar bishiya a tsakiyar ƙauye, inda wani tsoho mai suna Baba Malam ke zaune yana ba su labarai. A wannan daren akwai wani abu daban. Baba Malam yana zaune fiye da yadda aka saba, idanunsa sun yi nisa kamar yana tunanin wani abu mai zurfi. Sai wani yaro ya ce cikin ƙaramar murya, "Baba Malam, yau ba za ka ba mu labari ba ne?" Tsohon ya ɗaga kai a hankali, ya kalli yaran ɗaya bayan ɗaya, kamar yana tantance ko sun shirya jin abin da zai faɗa. Sai ya ce, "Zan ba ku labari, amma ku sani, wannan ba irin labaran da nake ba ku kullum ba ne. Wannan labari gaskiya ne, kuma ya taɓa rayuwata." Nan take wurin ya yi tsit, ko iska ma kamar ta tsaya, sai Baba Malam ya fara. Akwai wata yarinya sunanta Aisha, ba a haife ta cikin arziki ba, ba kuma a cikin sarauta ba. An haife ta ne a cikin ƙaramin gida mai cike da ƙauna, amma babu wadata. Mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, ba ta ma tuna fuskarsa sosai. Mahaifiyarta ce kaɗai ke kula da ita, tana wahala kullum domin ta ga ‘yarta ta rayu. Aisha ta taso tana ganin wahala a matsayin abu na yau da kullum. Ba ta san wani abu daban ba. Baba Malam ya ɗan tsaya ya shafa gemunsa, sai ya ce, "Amma abin mamaki game da Aisha shine ba ta taɓa ganin kanta a matsayin mai talauci ba. Tun tana ƙarama, Aisha tana tashi da sassafe kafin kowa, za ta ɗebo ruwa daga rijiyar ƙauye, ta gyara gida, ta taimaka wa mahaifiyarta, sannan ta ɗauki ƙaramin kwando ta nufi kasuwa. A cikin kwandon akwai ɗan kayan miya, tattasai, albasa da ganyayyaki. Su ne abin da za su sayar domin su samu abin da za su ci. Amma duk da wannan wahala, idan ka haɗu da Aisha sai ka ga murmushi a fuskarta. Ba murmushin da ake yi don ɓoye damuwa ba ne, murmushi ne daga zuciya." Wata rana, Baba Malam ya ɗan yi shiru, ya kalli yaran sosai, sannan ya ce wannan rana ce da ta fara canza rayuwar Aisha. Aisha na kan hanyarta na zuwa kasuwa, rana bata fito sosai ba tukuna, hanya ta yi tsit, sai ƙarar takun sawunta kawai. Sai ta hango wani tsoho a gefen hanya. Tsohon yana zaune jikinsa ya yi sanyi, idanunsa sun nuna gajiya mai tsanani. Mutane suna wucewa suna kallonsa, amma babu wanda ya tsaya. Amma Aisha ta tsaya, zuciyarta ta motsa, ta matso kusa da shi, ta ce, "Baba, lafiya? Me ke damunka?" Tsohon ya ɗaga kai a hankali, ya ce cikin rauni, "Yunwa da ƙishirwa." A nan Baba Malam ya ɗan tsaya, sai ya kalli yaron ya ce, "Ku fa, me za ku yi a wannan hali?" Wasu suka ce, "Za mu taimaka," wasu suka yi shiru. Ya ci gaba. Aisha ta kalli kwandon hannunta, wannan kayan da ke ciki shine duk abin da suke da shi a wannan rana. Idan ta bashi, su ba za su samu abinci ba, idan kuwa bata bashi ba, shi kuwa zai ci gaba da wahala. Aisha ta yi shiru, zuciyarta na bugawa, sai ta ce a hankali, "Allah ya gani." Ta buɗe kwandon, ta ba tsohon kayan abinci, ta kuma ɗebo masa ruwa daga tukunya, ta zauna kusa da shi har sai da ya ci ya ƙoshi. Sai tsohon ya kalle ta, idanunsa sun canza, ba kamar na mai rauni ba ne yanzu. Ya ce, "Me yasa kika yi min wannan alheri?" Aisha ta ce, "Domin kana buƙata." Baba Malam ya ce cikin murya mai zurfi, "Wannan ita ce Aisha." Ta koma gida hannu babu komai, mahaifiyarta ta tambaye ta, "Ina kayan?" Aisha ta bata labarin abin da ya faru. Mahaifiyarta ta yi shiru na ɗan lokaci, sai ta ce, "Kin yi abin da ya dace, Allah ba zai bar mu cikin wahala ba." Amma abubuwa ba su canza nan take ba, washe gari ma wahala ta ci gaba. Wata rana kuma Aisha ta haɗu da wani ƙaramin yaro yana kuka, ya ɓatar da kuɗin da aka aiko shi da su, yana tsoron komawa gida. Aisha ta ɗauki kaɗan daga cikin abin da take da shi, ta bashi, a haka rayuwa ta ci gaba. Duk inda Aisha ta ga buƙata tana taimakawa, ko da kuwa tana cikin wahala. Baba Malam ya ɗan yi shiru, sai ya ce, "Amma akwai abin da ba ku sani ba." Wata rana da yamma, Aisha tana zaune ita kaɗai tana tunani, sai wani tsoho ya zo gare ta. Ba wanda ya lura da shi, sai kawai ya tsaya a gabanta. Ya ce, "Aisha?" Ta ɗaga kai cikin mamaki. "Ka san sunana?" Ya ce, "Na daɗe ina kallon ki." Zuciyar Aisha ta ɗan firgita, amma bata ji tsoro ba. Ta ce, "Me kake so?" Tsohon ya zauna kusa da ita. Ya ce, "Na ga abubuwan da kike yi, na ga yadda kike bayar da abin da kike da shi." Aisha ta ce, "Ni dai abin da na iya ne nake yi." Tsohon ya yi murmushi.
Ya ce, "Idan na ce miki duk abin da kika yi yana da sakamako fa?" Aisha ta ce, "Na yi imani." Sai ya ce, "To ki shirya, domin sakamakon yana zuwa." A nan Baba Malam ya yi shiru sosai, yaran suka matsa kusa da shi. Ya ci gaba da murya mai laushi, "A wannan dare ne abubuwa suka fara sauyawa. Aisha ta kwanta tana barci, a mafarki ta ga kanta a wani wuri mai haske sosai, ba kamar duniya ba. Sai ta ga wannan tsohon a gabanta, amma yanzu ya zama mai haske kamar ba mutum ba. Ya ce, 'Aisha, zuciyarki ta bambanta, kuma duniya tana buƙatar irin wannan zuciya.' Ta tashi daga barci cikin mamaki. Daga wannan rana abubuwa suka fara canzawa a hankali, ba da gaggawa ba, sannu a hankali matsalolinta suka dinga gushewa. Wanda ta taimaka masa da abinci jiya, sai ka ga shi ma yau ya zo ya kawo mata abinci. Wanda ta taimake sa da wani abu na daban, shi ma sai ka ga ya taimake ta ta inda ba ta yi tsammani ba. Mutane suka fara lura da halinta, suka fara taimaka mata sosai. Rayuwa ta fara sauƙi. Baba Malam ya ce, amma labarin bai tsaya nan ba. Shekaru suka ja, Aisha ta girma ta zama budurwa mai hankali. Wata rana, wani attajiri ya zo ƙauyen yana neman yarinya mai gaskiya da tausayi. Mutane da yawa sun je, amma da ya ga Aisha sai ya ce, "Ni wannan nake so." Aisha ta shiga gidansa, ta ci gaba da halinta, ba ta canza ba. A hankali mutumin ya riƙe ta kamar ‘ya, ya koya mata abubuwa, ya taimaka mata. Bayan wasu shekaru, Aisha ta zama mace mai daraja, amma bata manta da inda ta fito ba. Baba Malam ya shiru, sai ya kalli yaran, ya ce cikin murya mai taɓa zuciya, "Kun san me yasa nake baku wannan labari?" Yaran suka ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda ni ne yaron da Aisha ta taimaka masa lokacin da na bata kuɗi." Wurin ya yi tsit, idanunsa suka cika da hawaye. Ya ce, "Da ba don ita ba, da rayuwata ta lalace." Iska mai sanyi ta fara kaɗawa, wata ya ci gaba da haskawa. Baba Malam ya kalli sama, ya ce, "Aisha ta tafi, amma halinta yana nan." Sai ya kalli yaron ya ce, "Idan kuna son duniya ta canza, ku fara da zuciyarku." Tammat bihamdillah. Idan har kun ji daɗin wannan labari, ina roƙonku da ku yi min comment, sannan ku yi liking, ku kuma yi subscribing, ku yi sharing a group group naku domin ƙara min ƙwarin gwiwa, domin in ci gaba da kawo muku labarai daɗaɗa waɗanda za su dinga saka ku nishaɗi, su dinga faranta muku rai, sannan su zama darasi a gare ku. Ina matuƙar godiya sosai. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.